Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina wa kowa fatan alkhairi. Lallai bayanai sun gabata akan maganar bleaching, inda muka ji ma'anarsa, abubuwan da suke kawo shi, rashin amfanin shi da irin cututtukan da yake kawowa. A ƙarƙashin hakan ne na kawo wani mai mai sauƙi yadda mutum zai haɗa a maimakon ya kashe kuɗin shi wajen siyan man bleaching. Lallai wannan man da za ka haɗa a gidanka yana da matuƙar amfani. Shi ne na ga mahimmancin kawo wani lemo wanda mutum zai ringa sha, shi ma yana gyara fata sosai. Ga wanda ba su samu damar yin wannan man ba, lallai ya kamata su ringa gwada wannan lemon saboda yana da kyau wa fata sosai. Me ya kamata a tanada? Na farko za ka tanaji karas, sannan na biyu za ka tanaji lemo. Bayan ka tanada, sai ka samu karas ɗinka ka wanke shi, sannan ka kankare bayan ko kuma ka cire bayan. Shi ma lemonka sai ka samu ka cire wannan fatar ta bayan nashi. Bayan nan sai ka zuba lemonka da karas ɗinka a cikin abin markaɗe, a turance suna ce mata blender, sai ka markaɗa wannan lemon da kuma karas ɗin. Lallai wannan haɗin yana da matuƙar amfani wajen gyara fata, saboda bincike da yawa sun nuna tabbacin hakan. Lallai bleaching bai da amfani, yana kawo cututtuka da yawa. Ɗan uwa, da ka je ka yi amfani da kuɗinka wajen siyan man da zai zo ya lalata maka fatarka, ina ga ya fi ka je ka siyo abubuwan da za ka ci ko ka yi amfani da su don su gyara maka fatarka. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya, sai anjima.